Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, insha Allahu zan ba mu sirri na karɓar kuɗi ko wani abu da wani ya riƙe maka. Insha Allahu akan shi zan yi wannan audio. Sannan bayan haka akwai magana da zan yi akan 'yan uwa almajirai waɗanda suke bibiyar social media, wato ma'abota social media kenan. A'a, kana ɗaura bidiyo a kai ne, kana sirrika kake ɗaurawa, a me kake ɗaurawa, duka dai insha Allahu a kai zan yi bayani. Abin da ya sa na ce da farko zan fara yin bayani a kai, mai yiwuwa wani shi ba sirrin yake buƙata ba, bayanin yake so ya ji. To gaskiya mu guji ɗaukar hotuna irin waɗanda za su ringa nuna cewa mutum aikin da yake ko wani aiki ne mara kyau ko wani aiki dai da ya saɓa wa ƙa'ida. Kamar misali irin waɗannan hotuna, irin wannan. Dalilin da ya sa na yi magana akan haka shine waɗanda fa maƙiya irin hotunan suke ɗauka su dasa akan sikirin su ringa yin maganganun banza akan mutane. Kaga har wanda ba aikin shi ba kenan an sa shi a ciki. Ka gani? Sai ka zo ka ɗauki ka shiga cikin wasu abubuwa marasa kyau naka, layoyi waye waye, gashi nan dai abu dai barkatai wanda yake nuna mutum ba malamin gaskiya ba ne. Ba ma'ana ka yi amfani da duk wani abun ka ba, amma kuma sai ka ringa adalci wa saura. Ba kawai komai kawai kai in ka ɗauko kawai ka zo ka jibga shi ba. Wani ma ta dalilin ka ma ai ana damfarar mutane. Dalilin da yasa na ce haka, idan ka shiga Facebook zuwa YouTube akwai hotunan malaman da za ka ringa gani, wani ya zauna akan buzu, wani ya zauna akan kaza ya sunkuyar da kai, wani ya kalli nan, wani ya riƙe ƙaton carbi, wani ya wallahi wasu ba ma malaman gaskiya ba ne. Inda matsalar take, wanda ma bai san komai ba sai ya ɗauki hotonka sai ya ɗaura akan profile ɗin shi. Kaga kenan me, duk wanda ya ga wannan hoton to fa ya ga malami, kuma alhali shi ba hoton shi ba ne. Kaga ka sa an cuci wani kenan. To gaskiya wa'innan hotunan gaskiya mu daina ɗaukar su. Idan za ka yi bidiyon ka, ba ma'ana ka yi bidiyon ka a cikin ɗakin ka ba, amma gaskiya kar ka ringa zama a irin, kuma ko kai ma ka ga an dasa hotonka akan yanar gizo ana irin maganganun a kanka, ai za ka ji haushi. Da yawa ina gani wa'innan 'yan iskan malaman sai su zo su dasa. Wallahi akwai malamin da na gani wani bidiyo ya ɗauko ɗan kaɗan ya jona a kan bidiyon, duka bai wuce sakan 5 ba, shi ko maganan shi ta kai mintuna wajen sama da 30, sai magana yake, sai magana yake ba daɗi. To bidiyon wani abu aka yanka sai aka zuba jinin akan ayar Ƙur'ani. Kaga shi mai aikin da yake shi mai aikin ne ma kawai ma kai tsaye ma bai kyauta ba. To kaga dai irin wannan, kaga ai ina ai ba daɗi ai. Gaskiya wannan ba daɗi wallahi. Mutum zai ɗauki hoton shi ya dinga sanin inda zai ɗauka. Kar ka zo ka ɗauki hoto a inda za a zo ana tallan ka, a ɗora hoton ka a gaban bidiyo a ringa ai ga su nan ga irin aikin su. Kaga kuma mu ba shi ba ne aikin mu. Wallahi daidai da aikin mutum mallaka ya kawo mun ce mai nake a'a. Me ka tsaya kana wani mallakar mutum? Sai ka tsaya kana mallakar mutum. Dama dama idan mutum ya zo zan masa tambaya, auren shi za ka yi, auren ta za ka yi. Akwai wanda za ka aure shi amma kuma kai ka aure kake so amma kuma abin ya ƙi. In kana son ka mallaki mutum ka kyautata masa kawai. Wallahi shi kaɗai zai sa ka mallake shi, kawai ka kyautata mai. Ba sai ka tsaya ka je kana bin shi ta bayan fage ba. Dama an ka ga ka kasa mallakar mutum to ko da yake wani shi duk kyautata mai ba za ka mallake shi ba. Amma dai ni na san cewa kyautatawa tana sa ka mallaki mutum gaskiya. Balle mutum ya zo min da firraƙu. Akwai wanda ya zo min da wani aiki fa, wai wallahi baban shi yake so in raba da matar shi, ka ji bala'i. Taɓi. Na ce ya sake maimaitawa, na ɗauka ko yana ya ɗan yi kuskuren baki ne, ya sake maimaitawa wai baban shi zan raba da matar shi. Na ce kai, lalle wannan aikin ka babba ne.
Na ce to ina da sharaɗi, zan maka tambaya. Kuma wallahi ko sharaɗin cikakke ne ba zan yi aikin nan ba. Na ji sharaɗin shi wai ai baban nashi baya kula da ƙannen shi. Na fahimci dai mamar shi bata cikin gidan, wato an rabu da ita. Na mai tambaya akan haka, ya ce eh haka ne. To kaga wannan ai zalunci ake so a yi kenan. Kawai na ce mai to in ka samo aiki mai tsafta ka kawo min. Daga nan na rabu da shi. To mu je kan sirrinmu kai tsaye. Mutum ma dai in ya je ya ɗaɗɗora wannan nashi ya rage. Mu dai ba za mu zo muna ci, za dai mu faɗa mu ce kar a yi, amma ba mu isa mu hana ba. Tunda yanar gizo ce, kasuwa ce, ka je ka yi duk abin da za ka yi. To sirrin da zan bayar, akwai wata aya wa alƙaitu alaika muhabbatan minni, tana can cikin ɗahe insha Allahu. In ma baka san ta ba, ga ta nan dai a fuskar screen ɗin. Ita za ka rubuta ƙafa 41. Idan ka rubuta sai ka wanke, sai ka sha rubutun. Bayan ka gama, afuwa, shi rubutun wa alƙaitu alaika ɗin za ka yi shi 33 ne ba 41 ba. In ka rubuta 33 ka wanke ka sha, sai ka yi nafila raka'a biyu. Ta farko za ka karanta alam na shara da amanar rasulu zuwa sura. Ta biyu za ka karanta iza ja'a da inna a'ɗaina. Bayan ka yi sallama sai ka zauna, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari, hailala, salatin annabi. Bayan ka yi haka sai ka fara karanta ƙul ya ayyuhal kafirun har zuwa sura. Za ka karanta ta ƙafa 313. Bayan ka gama karantawa sai ka yi addu'a kai tsaye, ka faɗi niyyarka a wajen Allah, kawai ka tashi ka je wajen shi. Insha Allahu wannan buƙata taka sai ta cika. Ƙwarai kuwa da izinin Allah. Sannan ina magana akan masu bani ayyuka, kamar wayanda nake tura musu zuwa wani gari. Idan za ka ba da aiki, misali a yi aikinka a ɗora ma a mota a kai ma, to da Allah a ringa neman wakilai wayanda na gari. Ba wai na gari ba, mutum me zai yi ma da wannan abun, ba wai wanda za su cinye nake nufi ba. Wanda idan ka ba shi, ka san in ka ɗora a mota ka ce wane ya karɓa ma, wani ba zai mai da hankali ba gaskiya. Sai ka ga ya bar abinka ya wannan, ko baka samu da wuri ba, ko kuma kawai ka zo ka yi ta ɓata rai. To da Allah ku ringa neman wa'inda za ka san wasu a ƙauye suke, wasu kuma suna ba a Najeriya suke ba. To ka gani, idan ba a Najeriya kake ba, ya kamar mutanen Ghana suna da mutane a Nijar, sai su ce a ɗora musu a kai musu Nijar. To an kai Nijar, ba kowa ne zai mai da hankali ya sake ɗora ya ci maka gaba da shi ba. Kaga wani a Najeriya yake amma a ƙauye. Yanzu kana Kano, in ka ce in tura ma Kano, to a Kano kana wani cikin wani ƙauye inda mota ba ta shiga. Kaga dole wani mutumin ka zaka ce a Kano ya karɓa ma. To sai kaga kayan ya je ya ta daɗewa a tasha. Eh, insha Allahu. To Allah dai ya taimaka mana. Salamu alaikum.